لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم، أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Yan uwa masu girma, masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci mai tarin albarka, muna tare da ku a babban tashar nan mai girma Alwisal, kuma a wannan mawdu'i wadda muka so mu tattaunawa, alwala walbara. Muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka wadda ya rayar da mu zuwa wannan lokaci mai tarin albarka. Muna yin addu'a Allah ta'ala ya sa kowannen mu ya cika da kyau da imani. Wa'yanda suka gabace mu Allah ya gafarta musu. Wannan mawdu'i na wala walbara yana da muhimmanci ƙwarai da gaske a rayuwar musulmi, saboda abu ne wanda ya shafi wato ainihin tauhidi. Shi yasa malamai idan sun kai sun komo akan bayani akan alwala walbara, sai sun ƙara maimaita kalimatu tauhid, kalima ta la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idan kun tuna da kyau, a wancan lokaci mun yi bayani gwargwadon hali akan ma'anar wannan kalima. To yau in Allah ya so za mu ɗora, za mu yi bayani har yanzu akan wannan kalima, kalima ta la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ko musamman abin da ya shafi wato ainihin alwala wal bara. To ma'anar wannan kalma, kamar da muka ambata a can baya, yadda malamai suke fassarawa, ma'anaha la ma'budu bi haqqin illallah, babu wanda ya cancanci a bauta masa da gaskiya idan ba Allah ba. Kenan ana iya samun wasu abubuwa wadda ake bautawa amma ba su cancanci a bauta masu ba. Ko da an samu waɗansu waɗanda ake bautawa, ko gumaka ko mutane ko wani abun bauta daban ba Allah ba, to wannan abun bai cancanci a bauta masa ba. Wa bidhalika tanfi al-ilahiyya amma siwallah. Wannan kalma tana kore a bauta ma wani abu, ko ma wane ne shi, ko ma menene shi, idan ba Allah ba. Wa tuthbitu halillahi wahda, tana tabbatar da bauta da ibada ga Allah ta'ala shi shi kadai. Shi yasa za ka samu magabata manya-manyan malamai da yawa tun zamanin sahabbai ana tarbiyantar da mutane akan wannan kalima, ana jaddada musu ma'anan wannan kalima, ana gaya musu fa'idodin wannan kalima, ana gaya musu abin da idan mutum ya dace da shi akan wannan kalima, to sakamakon wannan mutumin, sakamakon wanda ya wannan aljanna. Ya ƙuli Shaykhul Islam Ibn Taymiyya, Allah ta'ala ya ƙara mashi rahama, yana cewa laisa lil qulubi sururin wala lazza tamma illa fi mahabbatillahi. Duk rai wadda ka sani na ɗan adam, to wannan ran ba ta da jin daɗi, abin da ake cewa daɗi na haƙiƙan daɗi, ba ta kuma wato ainihin samun nutsuwa, haƙiƙan nutsuwa, sai dai da wannan kalima. Domin ita wannan kalima to akwai son Allah Tabaraka wa ta'ala a cikinta, wa taqarrubu ilaihi, da kuma kusanta zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, bima yuhibbuhu, da abin da Allah din yake so. Wala yumkin mahabbatahu illa bil i'radi an kulli mahbubin siwa. Baka kuma samun cikakke na son Allah Tabaraka wa ta'ala sai ka kau da kai, sai ka nisanci duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a nisanta, sai ka nisanci duk wani abin da ke kishiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala.
Wa hadha haqiqatu la ilaha illallah, wannan shine haƙiƙanin la ilaha illallah. Wa hiya millatu Ibrahim, wannan ita ce tafarkin kakanmu Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi da dukkan annaba gabaki ɗaya. Wannan shine ɓangaren la ilaha illallah, babu abin da ya cancanci a bauta masa da gaskiya idan ba Allah ba. To ɓangare ɗaya kenan wanda ake cewa la, wato tana kore duk wani abu na bauta idan ba ga Allah ne ba. To sai kuma akwai ɓangare na biyu, amma shaqqu hathani, amma ɓangare na biyu a cikin wannan kalma, Muhammadun Rasulullah, Annabi Muhammad tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi manzon Allah ne. Sa'an nan babu kokwanto, babu shakka, bawa ne na Allah Tabaraka wa ta'ala, wadda shine shugaban bayi gabaki ɗaya. Fa ma'anahu, shi kuma ma'anansa to shine mutaba'atin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fi ma'amara, kai koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a dukkan abin da ya umurce ka da yi, duk abin da ya ce ka aikata, ka aikata. Wal intiha amma naha anhu wa zajar, mutum ya nisanci kulliyan dukkanin abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya umurce mu nisanta, ka nisance shi, da abin da kuma ya tsawatar cewa lalle kar a yi shi. Wannan shi ke daidai da faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu wattaqullah. Duk abin da manzo sallallahu ya umurce ku da ku aikata, to ku aikata shi, duk abin da ya hane ku, to ku hannu. Wannan shine ma'ana na ɓangare na biyu na kalma ta la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa da yawa cikin musulmai sai ka samu suna faɗin wannan kalma mai tarin girma, mai tarin wato ainihin albarka, mai tarin lada, amma ba a ma fahimci kalmar ba, balle a samu ɗanɗano na zaƙi na wannan kalma, balle ya zamanto wannan kalman ya dasu cikin zukata na muminai, sa'an nan ayyuka sun bayyana haka. Wa min huna, daga nan ne malamai suka ce kanat la ilaha illallah wala'un wa bara nafiyan wa ithbata. Wannan kalma ta la ilaha illallah akwai abin da take tabbatarwa, akwai abin da take korewa. Wala lillah walidinihi walikitabihi wali sunnati nabiyihi sallallahu alaihi wasallam wa ibadihi salihin. Wala wato so ne ka so wato ainihin Allah Tabaraka wa ta'ala, ka girmama Allah Tabaraka wa ta'ala, ka bauta ma Allah Tabaraka wa ta'ala, ka zanto cikin waɗanda babu abin da kake ƙauna in ba Allah Tabaraka wa ta'ala ba, sai kuma abin da ya umurce ka da ka so, kuma iyaka kar ka wuce. Wala lillah walidinihi, sa'an nan ka so addinin nan na musulunci, domin ba ka da zaɓi, ba ka da wani addini wadda Allah Tabaraka wa ta'ala zai karɓa idan ba al-islam ba. Inna dina indallahi al-islam. Saboda ka gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ɗora ka akan turban bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan addini na musulunci. Wa kitabihi, da littafinsa alqur'ani. Duk abinda za ka ɗauka na umarni yi ko bari, to za ka ɗauka ne daga cikin littafin Allah Tabaraka wa ta'ala, alƙur'ani mai girma. Sa'an nan kuma wa nabiyihi, duk abin da za a ce ka yi koyi da shi ka samu lada a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, to babu kowa idan ba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. Duk wani mahaluki da ka sani ba a umurce ka da kai koyi da shi ba idan ba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. Shi yasa ba za a samu saɓani ba tsakanin al'umma idan kowa ya koma kan yin biyayya ga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan ma ka bi wani wadda kake jin wani ne, to shi wancan in ba dai ya riƙi manzo sallallahu alaihi wasallam ba, da kai da shi duk baki ɗaya kun taɓe. Shi yasa mafi sauƙi kai tsaye kai koyi da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Saboda haka shine aka turo ya zanto misali ga dukkan musulmi na duniya, na can wanda suka gabace mu da na yau da ma waɗanda za su zo a bayan mun koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa ibadihi salihina, sa'annan kuma ka jibanta ka so dukkan bayin Allah gabaki ɗayansu, Ɗan garinku ne, yarenku ne, ka san shi baka san shi ba, matuƙar yana wannan kalma, yana faɗin wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu, dolen ka ne ka so shi, dolen ka ne ka taimaka mashi, dolen ka ne ka yi mai nasiha, dolen ka ne a cikin musulunci ya zamanto kana jin kai da shi abu ne guda. Wannan shi aka samu a zamanin sahabban manzon Allah sallallahu saboda sun fahimci kalmar da kyau. Ba sahabin da ya faɗe ta wannan kalma ta la ilaha illallah face ya san ma'ananta, musamman a lokacin da ake Makka, musamman waɗanda aka samu bayan an yi hijira. Waɗannan al'umma ce wadda ke ba a taɓa yin irinsu ba wajen fahimtar kalma ta la ilaha illallah, cewa tana nufin fa akwai tabbatarwa, akwai korewa, akwai soyayya, akwai ƙiyayya. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya masu yabo, yabo mai girma a cikin surori da yawa a cikin Alƙur'ani mai girma, musamman a suratul Anfal, inda Allah tabaraka wa ta'ala ke faɗi a kansu: innal ladhina amanu wa hajaru wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah wallazina awaw wa nasaru ulaika ba'dhuhum awliya'u ba'd wallazina amanu wa lam yuhajiru ma lakum min walayatin min shay'in hatta yuhajiru wa in istansarukum fid din fa alaykum an-nasr illa ala qaumin bainakum wa bainahum mithaq wallahu bima ta'maluna basir wallazina kafaru ba'dhuhum awliya'u ba'dhin illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Wannan sura, wannan hoto da Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗaukan mana ya bamu shi a cikin Alƙur'ani, yana bayyana mana waɗanda suka fahimci wannan kalma, musamman na abin da ya shafi so da ƙi, wadda a yau sai ka samu saboda kuna siyasa guda da wani sai ka ƙi ɗan uwanka musulmi wadda baya siyasarka. In ma ba a yi sa'a ba sai ka so wadda ba musulmi ba wadda kuke siyasa ɗaya fiye da ɗan uwanka musulmi wadda kana sallah yana sallah, kana zakka yana zakka, kana zuwa haji yana zuwa haji, amma saboda duniya, saboda ana so a cimma wani matsayi, ana so a samu wani makami, sai ka samu mutum faufau kamar bai taba ganin ɗan uwansa musulmi ba. Har ma wani lokaci ka samu waɗansu suna shirin kashe wani ɗan uwansu musulmi ba dan komai ba, saboda fahimtar ta bambanta da fahimtar sahabbai wadda aka ba mu labarinsu a cikin Alkur'ani sau da yawa. Innal ladhina amanu, lallai masu imani, wallazina hajaru, suka yi hijira, suka bar mutanensu kafirai a Makka, suka bar dukiyoyinsu kafirai a Makka, suka bar gidajensu, suka bar kamfanoninsu da gonakansu. Saboda me? Saboda son Allah tabaraka wa ta'ala da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Wa hajaru wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim, suka ba da dukiyoyinsu, suka ba da rayukansu ba don komai ba sai don son Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna son Allah, suna son manzon Allah, domin Allah shi ya umurce mu da mu so Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi sabilillah. Wallazina awaw wa nasaru, sa'annan waɗanda suka tarbe su, suka karɓe su, mutanen Madina kenan, su ne al'ansar. Su kuma saboda musulunci suka bar 'yan uwansu na jini, suka rungume waɗannan mutanen, ba abin da ya haɗa su da su ta jini, ba 'yan uwansu ba ne na jini, suka bar 'yan uwansu na jini, suka rungume waɗannan, suka dinga raba gidajensu, suka dinga raba dukiyoyinsu, har ma waɗansu suna cewa za su sake matansu wa'yancan da suka zo daga Makka su aure su. Saboda me? Dukkaninsu sun haɗu a kan aƙida ta fahimtar kalimatu la ilaha illallah Muhammadin Rasulullah, wanda akwai soyayya akwai ƙiyayya. Inna ma waliyukumullah wa rasulahu wallazina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un wa man yatawalla Allah wa rasulahu wallazina amanu fa inna hizballahi humul ghalibuna. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ai abin jibantan ku, abin walitakan ku, abin ku so shine Allah da manzonsa. Inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu, Da manzansa sallallahu alaihi wasallam da kuma masu imani. To yaya za a yi saboda duniya ka kashe dan uwanka? Yaya za a yi saboda duniya ka kulla wa dan uwanka sharri? Yaya za a yi ka daure shi saboda dai kawai kana da ƙarfi? Ka manta da alwala walbara. Alwala walbara, ka so dan Allah, sa'an nan ka ƙi don mene? Dan Allah. To su wayancan sahabbai, wallazina awaw wa nasaru, su suka taimaka, su suka riƙi wayancan yan uwan nasu hannu biyu, suka so su, suka zamanto abu guda. Wallazina awaw wa nasaru ula'ika ba'dhuhum awliya'u ba'd, shashin su suna son shashi. Wallazina amanu wa lam yuhajiru, ɓangare na uku kenan, waɗanda suka yi imani a Makka ba su yi hijira ba. Malakum min walayatin min shay, babu abin da ya haɗa ku da su. Wa in istansarukum fid din fa alaikum assalam, in sun nemi taimakon ku cikin addini ku taimaka musu. Illa ala qaumin bainakum wa bainahum mithaq wallahu bima ta'maluna basir, Allah bisa duk abin da muke aikatawa mai gani ne. To ya kamata musulmi yan uwa masu girma su fahimci cewa lallai kuwa, lallai kuwa, lallai kuwa dole ne ka so dan uwanka musulmi. Saboda me? Ai idan ka duba wannan kalma da ka faɗi, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shi ma ya faɗe ta. Wannan kaliman da ta baka ɗaukaka, ta baka yanci, ta maida ka mutum, ta baka daraja wadda Allah ta'ala ya ma alkawarin aljanna ba mahal, sai dai baka mutu ba. In ka tabbata akan kana musulunci, in Allah ya so kai dan aljanna ne. Man qala la ilaha illallah mukhlisan dakhala aljanna, ba ma zai shiga ba ne, tamkar kaman ya shiga ne. Duk wanda ya faɗi kalma ta la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, yana mai imani da wannan kalma, yana mai tsare dokokin wannan kalma, yana mai kiyaye sharuɗanta wanda muka faɗi a darasinmu da ya gabata guda 8. To manzo sassan ya ce ya shiga aljanna. Balaga ce ta a kwaɗaitar da kai, ta a nuna maka wannan kalma tana da girma. To ka faɗe ta, ya faɗe ta, sun faɗe ta, mun faɗe ta, to me zai sa ba za mu so junanmu ba? Sai dai ku akwai matsala, ko dai ba a fahimci kalmar ba, ko kuma ba a ɗabbaka kalmar ba. Amma su wa'annan na farko sun fahimce ta, sun ɗabbaƙa ta, Allah ya musu irin wannan yabon da muke ambatawa. Abin takaici sai ka samu waɗanda ba musulmai ba, mu ba mu ce ka so junansu ba, ba mu ce haka ba. Idan wanda ba musulmi ba ya so ɗan uwansa ba wanda ba musulmi ba, laifi ne ba. Waye hana? Hasali mu abin da muke so kenan. Shi yasa Allah ta'ala ce wallazina kafaru ba'dhuhum awliya'u ba'd. Ai su shashi na son shashi. To mu ba ma kyaman haka, ba ma kyaman haka ko kaɗan. Wanda ba musulmi ba ya so ɗan uwansa ba da wanda ba musulmi, babu laifi. Kai kuma musulmi ka so ɗan uwanka musulmi, wannan baya nufin ka tauye mashi hakkinsa ko kaɗan. Da yawa za ka ji malamai suna bayani cewa in aka ce soyayya ba ana nufin kar ka yi adalci ba ne wanda ba musulmi ba. A'a, Allah ya shimfiɗa wasu ƙa'idodi na ka ba ma ɗan adam haƙƙinsa. Hatta dabbobi mu a musulunci akwai haƙƙoƙansu wanda dole ka ba su. Idan aka ce walawal bara, ba ana nufin ne ka ɗauki makami ka je ka dinga yanka wanda ba musulmi ba, ko kuma dabbobi ka dinga bubbuge su ka ce ai su ba su musulunta ba. A'a, ai ko kaza za ka yanka, ai akwai sharaɗi da Allah ta'ala ya baka da ƙa'idodi, ka yanka ka wasa wuƙan da kyau. Sa'an nan idan ka ɗora akan wuyan wannan dabban, ka yi sauri ka yanke saboda kar ya zanto ya wahala da yawa. To ina ga ɗan adam wanda ba musulmi ba, ɗan adam ne. Babu wanda ya ce ka ƙwace dukiyansa ko ka kashe shi ko ka aukan masa ko ka gaya mashi marar daɗi. A'a, Allah tabaraka wa ta'ala cewa ya ma ka gaya masa zance mai daɗi. Wa qulu lin-nasi husna. Ba musulmi aka ce ba, a duk ɗan adam ka gaya mashi magana mai kyau. Saboda haka a daina fahimtar walawal bara cewa a'a ai wata ka'ida ce ta addini wadda ta baka lasisin ka afkan ma wani wanda ba musulmi ba, ba daidai ba ne. Tana jaddada maka ne cewa kai da ɗan uwanka musulmi abu guda ne. A misali yanzu kai a gidanka kana da 'ya'yanka, ai kana da matanka, kana da ƙanne, kana da yayu, kana da iyaye. Dole ka so su.
Dole ka girmama su. Lokacin da kake girmama iyayenka, ai ba an ce ka tozarta iyayen waɗansu ba ne, a'a. Amma ƙa'ida ce ta musulunci, idan kana so ka rabauta a duniya da lahira, dole iyayenka ka girmama su. Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidaini ihsana. To wannan aya ba ta nufin kuma sai ka je ka zagi mahaifin wani, sai ka je ka tozarta mahaifin wani, sai ka je ka tozarta mahaifiyar wata, ka ce wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidaini, ai shi ba walidanka ba ne. Ka rasa fahimta. Shi yasa musulunci yana ƙarfafa mu ne mu so junanmu. Wasu ma in sun so junansu ba laifi ne ba, ko ba ana nufin ka tauye wa hakkin wani ba ne ko kaɗan. Shi yasa sahabbai sun so juna a bisa ƙa'ida ta alwala walbara. Son da duniya ba taɓa ganin waɗanda suka so junansu kamar sahabban Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. A Makka akwai misalai babu iyaka. A Madina kan uwa uba su suka nuna wa duniya cewa musulmi ɗan uwan musulmi ne. Bari mu koma baya kaɗan Makka, saboda shi misali idan ka ba da shi rayayye ya fi ka ta ba da wato ainihin ayoyi, mutane sai su kamar tatsuniya ne ake badawa. Lokacin da kafaran Makka suka azabtar da Bilal radiyallahu anhu, Bilal ba balarabe ba ne radiyallahu anhu, mutumin Afirka ne. Hasali ma babu hukunto cewa shi mutumin Habasha ne, inda ake cewa Ethiopia a yau. Kenan bakin mutum ne kamar mu. Amma da ubangidansa suka dinga azabtar da shi, suka dinga azabtar da shi domin ya musulunta, domin ya faɗi wannan kalma da muke bayani, kalma ta la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Sai ga Sayyidina Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu ya zo ga irin azaban da ake mashi, hankali bai iya ɗauka. An tuɓe shi, an ɗora shi akan hamada mai zafi, an ɗauko katon dutse an ɗora akan ƙirjin shi. Tun yana cewa la ilaha illallah ha baya iya faɗi, yana cewa ahadun ahadun, saboda azaba ta mai yawa. Ya zo ya sayi shi, ya biya kuɗin da aka ce ya ba da. Bilal ya ‘yantu ya zamanto ɗa. Lokacin da Bilal ya dawo hankalinsa, sai na Abubakar ya tambaye shi, ya ce kai bawan waye? Ya ce na zama bawan ka tun da yanzu ka sayi ne. Ya ce a kai bawan Allah ne, an ‘yanta ka. Saboda me? Saboda ya faɗi wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, aka yi mai ɗawainiya, aka saye shi, aka ‘yanta shi ya zama ɗa. Mu yanzu wani yana jin yunwa, kai ka tara biliyoyi, ɗan abin da zaka bashi na abinci gagare ka. Wani lokaci ma ɗan uwanka ne na jini, wani lokaci ma maƙwabcinka ne, ga gida ga gida. Ina ma'ana ta la ilaha illallah Muhammad Rasulullah wajen alwala walbara a aikace, ba a su ba a baki ba, a aikace. Su sun nuna jibanta da soyayya a aikace, shi sa imanin su ya kai daraja ta ƙoli. Allah tabaraka wa ta'ala idan ka dubi ayan nan bayan ya ce wallazina kafaru ba'dhuhum awliya'u ba'dhin illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Su waɗanda ba musulmai ba, shashin suna jibantan shashi, suna son junansu, suna taimaka ma junansu. Idan ba ku aikata haka ba, za a samu fasadi mai girma a ban ƙasa. Sai Allah ta'ala ya kawo mana kissan wa'annan sahabbai mutanen farko. Ya ce wallazina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah wallazina awaw wa nasaru ula'ika humul mu'minuna haqqan lahum maghfiratun wa rizqun karim. Gafara ce Allah ya musu. Shi yasa waɗanda ba su yi karatu ba, masu zagin sahabbai su kame bakunansu, sun yi hasara tun a duniya kafin lahira idan ba su tuba ba. Allah ta'ala da kansa yake masu irin wannan yabo na musamman. Ya ce waɗanda suka yi imani, suka yi hijira, suka yi jihadi domin Allah. Kai ne a Najeriya a yau, ko kai ne a Ghana, ko kai ne a Saudiya, da kai ake nufi a wannan ayan? Ana nufin waɗanda ne fa suka rayu da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Domin kai tukunna baka zo ba, ni ma ban zo ba, babu wanda ya zo a cikin mu, cikin masu wato sauraron wannan ko kuma masu kallo a yau. Ana magana ne da su Waɗanda suka ga manzon Allah sallallahu Allah yake masu yabo, sai ka samu wani a can bai karanta komai ba, bai san komai ba, rikicecce daga wajen rikicece, wai kuma yana zagin sahabban manzon Allah sallallahu. Allah ta'ala ce wa'annan wanda suka yi imani, wa'annan wanda suka yi hijira, kai ina ka je in ban da tasha? Saboda haka su suka yi hijira daga Makka zuwa Madina, su ake kuma suka yi jihadi saboda Allah. Sai kuma mutanen Madina, Allah ta'ala ce wallazina awaw wa nasaru ula'ika, wa ancaninka wadda muke bayanin su da wadda suka taho da wadda suka karɓe su, humul mu'minuna haqqa, su ne muminai na haƙiƙa. Hum al-mu'minuna haqqa. Wannan daraja da aka masa babba ce babba. Baka fahimtar wannan sai kana jin larabci. Bayan an ce su, sai aka kawo alifin walamun aka tabbatar da su ɗin ake, ba da kai ba. Sai kuma aka ce su ne muminai na haƙiƙa. Kai sai Allah ta'ala ce lahum magfiratun, ai mun ba su gafara, an riga an musu ita, wa rizqun, da kuma arziki karimu wanda yake mai karamci. Malamai duk sun ittifaki cewa aljanna aka ba su.